Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A baya in mun faɗa ma sai a zuba mana ƙwayoyi a ce mu ba mu da hankali, amma yau Allah cikin ikonsa ya tabbatar da gaskiya.
Mun so a ce da jam'iyyar NNPP ta karɓa samu ta kyautata mu'amala.
Mu ci gaba taimaka al'ummar suka zaɓe mu bisa amana ko mu kiyaye izgilanci.
Wa'annan ballot papers ɗin ballot papers ne wa'anda cusansa aka yi ba su cancanta ba.
Za mu yi shawara da su clients namu kuma Allah da za mu ɗau mataki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Batun hukunce-hukuncen kotunan ƙararrakin zaɓe dai su ne ke zaman babban littafi da ke ci gaba da shan karatu a daidai wannan gaba. Wanda hatta a jihar Bauchi kotun ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Malam Bala Muhammad. Sai dai kuma a nan Kano za a iya cewa lissafi ne ya sauya da kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓen ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen wanda ya samu nasara a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Yayin yanke hukuncin dai, kotun mai alƙalai uku cikin hujjojin da ta dogara da su ta ce akwai wasu ƙuri'u 165,663 marasa stamfi da aka shigar da su cikin ƙuri'un jam'iyyar NNPP. Kuma jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, lauyan jam'iyyar APC Barista Abdullahi Lawan ya yi ƙarin haske.
Wannan zaɓe, lokacin da shi kwamishinan zaɓe ya yi wannan declaration din, mun faɗa mun ce ba daidai ba ne, mun faɗa mun ce Gawuna shi ya ci zaɓe. Kuma a cikin ƙaranmu da muka shigar mun shigo da ballot papers wanda kotu ta duba su daga farko har ƙarshe 165,000 da wani abu, kuma ta yadda cewar wa'annan ballot papers ɗin ballot papers ne wa'anda cusansu aka yi ba su cancanta ba, kuma kotu ta soke su, ta cire su daga cikin ƙuri'un da aka kaɗawa shi wanda muka yi ƙara, su NNPP da kuma wanda aka yi declaring as gwamna. Sannan kuma kotu da ta cire sai ta ga bayan ta cire Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar APC wanda muke wakilta, shine ya ci zaɓe. Kuma doka ta ba wa kotu dama ta yi haka, kuma ta yi hakan, ta cire. Kuma a yanzu ta tabbatar da cewar Nasiru Yusuf Gawuna shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar.
Sai dai kuma gusawar Barista Abdullahi Lawan lauyan jam'iyyar APC ke da wuya, sai aka jiyo lauyan jam'iyyar NNPP Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci na cewa bayan tiya akwai wata cacar, domin kuwa tuni sun fara shirye-shiryen ɗaukaka ƙara.
Hukunci ne wanda yake cike da ban mamaki, domin gaskiya ya ba da mamaki ƙwarai, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. To amma akwai kotuna na gaba da muna tabbatarwa da idan an mun je gabansu za su warware duk wannan surkwallon da aka yi wanda bai kamata a yi ba. Kuma za mu yi shawara da su clients namu, kuma Allah da za mu ɗau mataki. Wannan ba abin mamaki ba ne, irin in kun sani a Osun haka aka yi, suka zo aka yi, amma Court of Appeal ta warware, Supreme Court ma ta tabbatar da cewa abin da ita tribunal ta yi irin wannan ba daidai ba ne. So muna tabbatarwa in Allah da za mu ɗau mataki, za mu ɗaukaka ƙara, kuma in Allah da za a jingine wannan hukuncin.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci kenan, lauyan jam'iyyar NNPP, kuma da yake Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya samu waccan nasara, ya sanya jam'iyyar APC ta gudanar da taron manema labarai, har ma aka jiyo kakakin jam'iyyar Honorable Ahmad S. Aruwa na wasu jawabai.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah wanda dama shi ne yake da wannan mulkin kuma yake ba wanda yake so a lokacin da yake so ta yadda yake so. Ba mu da wani abu da za mu cewa Allah sai dai mu ƙara gode masa, domin mun yi imani da cewa Duk mutumin da ya riƙe gaskiya to Allah yana tare da shi. A kalmomin da muka faɗa al'umma tsawon watanni 6 zuwa yau, Allah ya tabbatar da gaskiyar abin da muke faɗa, musamman da ni da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Mun yadda cewa shari'a gaskiya ce, mun kuma yi imani da cewa hujjoji da muka riƙe akan wannan shari'a ba a yau aka kirkire su ba. Tsawon watanni muna ta faɗa, muna ta faɗa, wadda kamar yadda jawabai suke ta gabata a baya, in mun faɗa ma sai a zuba mana ƙwayoyi a ce mu ba mu da hankali. Amma yau Allah cikin ikonsa ya tabbatar da gaskiya ta wannan shari'a. Ba ƙarya ba ce, an yi ta a jihohi da yawa. In ka duba shekaran jiya, wato nan da kwana 2 da suka wuce, an yi shari'a a jihar Zamfara. Jihar Zamfara jihar APC ce, amma Allah ya ba jam'iyyar PDP nasara. Kuma abin da muka yanke hukunci shine mun karɓi wannan kaddara, bai wuce dai kawai mu ce za mu ɗaukaka ƙara domin kotu ta ci gaba da duba irin wannan matsaloli ba. An yi wannan shari'a a jihar Plateau da ita ma ta gizon ƙuri'a ce, an zuba ƙuri'o'in bogi wadda an sauke wadda ya samu nasara, an ɗora wadda yake ƙasa. An yi a jihar Benue wadda sanata ne shi ma, cikin ikon Allah aka sami irin wannan ƙuri'u na bogi. Mai shari'a ta zabge ƙuri'ar da take ta bogi, ta tabbatar da ta gaskiya, kuma ta bawa wanda shi ake ikirari akan sai ya samu nasara. So wannan ba sabon abu ba ne. Ita shari'a kowane abu za ta yi sai ta tabbatar, ta duba, ta duba hukuncin, ta kalli kuma hukuncin mai doka ta ce, ta kuma duba abin da aka yi.
Ba wai ga jam'iyyar APC kaɗai ba, hatta da dama daga cikin mabiyanta na cewa ya zama wajibi su yi godiya ga Kanawa bisa addu'o'in samun nasarar, kamar yadda Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke waɗannan kalamai.
Muna godiya Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, domin a gurinsa muka roƙa imana, kuma abin da muke faɗa kullum a taimaki al'umma. Ko su da suka aka yi wannan abu ba bisa ka'ida ba, muke ta bibiya, suna cewa ba mu da hankali mu sha magani. To mu mun yarda Allah ne ne duk wanda ya mai da kai baka da hankali, to a ƙarshe in baka yi sa ba shi ma sai ya zama. Amma dai mu abin da muke cewa shine mu ba mu da burin zalunta al'umma, burin mu mu samu dama Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo su taimaki mutane. Kuma in Allah ya yarda daga appeal da za su tafi da Supreme Court, saura wata 3 zuwa 4 za a tabbatar da su, a rantsar da su. Saboda haka ina ba da shawara ga dukkanin ma'aikata su ba a hankali. Shawara muke bayarwa, ka samu nasarar farko, duk abin da ka samu ita in dai ingantacciya ce, ta biyu ma za ka tabbata, ta uku ma za ta tabbata. To muna ganin abubuwan da muka kawo, in Allah ya yarda inda aka yi a nan haka za a yi ta biyu, haka za a yi ta uku. Daga yau a fara lissafa musu wata 3 da kwana 10 ko kwana 20 in Allah ya yarda. Gwamnatin tarayya ba sa baki ba, shari'a ce. Mu dai abin da muke faɗa shine abin da ika da su shine da suka zo maimakon su taimaki al'umma sai suka haɗa da namun da nasin suka talauta, suka rushe musu, aka yi asara. Ya Allah zai bar wannan. Wannan ita ce abin da zan gaya musu, su gyara zukatansu sai su ci gaba da mu'amala. Wannan shine abin da yake.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, jigo a jam'iyyar APC Kano. To amma wannan na zuwa ne a gabar da jami'an gwamnatin Kano irin su Honorable Bashir Sanata ke haƙurƙurtar da magoya baya dangane da hukuncin na wannan rana.
Hakika al'ummar jihar Kano muna cikin wani yanayi na juyayi dangane da wannan hukunci da kotun tribunal ta yi a yau, wanda tun jiya dama mutane da yawa muka shiga halin ɗimuwa da zulumi na hankalin mutane ya tashi, sannan kuma da yadda yau ɗin nan aka ce shari'ar ma ba za a yi ta ido na ganin ido ba, sai dai ta kafar sadarwa ta intanet za a yi. Wannan abin ya daɗa rikitar da mutane. Abu na gaba kuma aka zo wajen shari'ar aka ce 'yan jarida ma ba za su shiga ita kanta kotun ba, duk da babu alƙalai a kotun, amma aka hana 'yan jarida shiga kanta ma, kuma kotun 'yan jaridan ma ba za a ba su su shiga ba, wasu daga ciki da yawa. Wanda ko yaƙi ake yi a sani na ana ƙyale ɗan jarida ya je domin ya ɗauko rahoton yadda yaƙin yake wakana, kuma ba a cutar da ɗan jarida a gurin yaƙi ma, balantana shari'a, wanda shari'a ita ce gatan talaka a ƙasar nan, ita kaɗai ce ta rage wa talaka. Inda kaga amma abin da kake jin ba a yi ma daidai ba, za ka je gaban shari'a. Duk da cewar waɗanda muke yin wannan batilin ɗin da su ko me za su yi, mun san cewar Allah ya fi su, domin yana cewa inna kaidu kunna azim. Mu mun san cewar mu muka ci zaɓe, kuma Gawuna bai ci zaɓe ba, kuma Gawuna ba zai taɓa mulki a jihar Kano ba in Allah yadda. Gawuna ba zai mulki mutanen Kano masu daraja ba. Da haka mutanen mu kar gwiwar kowa ta yi sanyi, mu ci gaba da yin hasbunallahu, mu ci gaba da yin addu'a. Addu'a muka yi suke mana izgilanci ta kai mana muka karɓi Kano, kuma mu muke mulkin Kano, kuma Abba Gida Gida zai ci gaba da mulkar Kano a matsayin gwamna da yarda Allah.
Honorable Bashir Sanata kenan jigo a jam'iyyar NNPP. Daga ƙaramar hukumar Bunkure kuwa tsohon wakilin yankin Honorable Muhammad Ubagurji aka jiyo na taya murna ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Babu abun da za mu ce Allah sai dai godiya bisa ni'ima da ya mana yau al'ummar jihar Kano na dawo da Dr. Nasiru Gawuna da Alhaji Murtala Galadima Garo matsayin gwamna da mataimakin gwamna a wannan jiha ta mai albarka. Wannan abu da tabbata a yau wato aya ce wanda duk mai hankali da 'yan siyasa su lallai su kula cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda iso lokacin da iso kuma ya karɓa lokacin da iso. Wato Allah ya kaddara cewa mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai yi gwamna na tsawon wayannan watannin da yayi. Allah ya kaddara masa a cikin rayuwarsa. Allah kuma ya kaddara cewa Allah ya jarabce irin APC da wannan rashin da al'ummar jihar Kano da wannan rashin da aka zo aka yi na Nasiru Gawuna ɗan gwamna. Wannan abun shi Allah ya gwada kamar da Allah ya gwada a 2019 Allah ya wani wasu nasara karara, kuma a ƙarshe Allah ya dawo da nasara wajen da Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ya kamata 'yan siyasa ƙwarai mu tsawe ta tantsu, mu koma ga Allah, mu ci gaba taimaka al'ummar suka zaɓe mu bisa amana, ko mu kiyaye isgilanci da kuma ganin cewa a'a muna da ƙarfi ba ƙarfin Allah ba, ko mu ce a'a sai mun ga bayan kowa, ko mu ce a'a sai Allah ya tsorata wani ɗan adam. Wato Allah yana kishin bayinsa. Bisa wani dalili nake taya mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje murna da shawarin 'yan jam'iyyar APC suke wannan jiha mai albarka da kuma Najeriya gaba ɗaya. Nake taya mai girma gwamnan mu da yarda Allah Nasiru Gawuna da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, muna taya su murna a madadin al'ummar karamar ko Bunkure. Allah ya sa wannan zaɓe da aka yi ya taimaki al'ummar jihar Kano kuma ya taimaki mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Tsohon wakilin karamar hukumar Bunkure kenan Honorable Muhammad Uba Mai Shanu. Sai dai kuma Bahaushe na cewa bikin magaji wai baya hana na magajiya, domin kuwa Adamu Abdullahi Gwaneri na cewa su kam sai san barka a wakilcin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Muna godiya ga jarumi Turakin Rano Kabiru Alhassan Rurum da gwangwaje mu da yayi da makarantar Islamiyya a garin Gwaneri. To muna godiya, muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma malaman makarantar nan da ɗalibanta duk suna godiya, suna Allah ya saka da alkhairi da gwangwaje mu da wannan makaranta da kai. Saboda haka makarantar nan kuma tana buƙatar malamai, an Allah a taimaka a bamu malamai ingantattu na su kula da wayannan ɗalibai namu. Muna godiya ga jarumi Turakin Rano Kabiru Alhassan Rurum, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ta daga darajarsa, ya mutunta shi, ya bashi duk abin da ke nema duniya da lahira. Sai ta yi daga nan har gwamna insha Allah 2027 da izinin Allah. Turakin Rano muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mutanen garin Gwanere suna godiya. Waye mana ta ƙoƙarin neman wannan makaranta, shugabanni na baya da suka huce akan a zo a yi mana makarantar nan, ba a zo an yi mana ba. Sannan Turakin Rano ya zo ya gina mana makarantar nan a garin Gwaneri. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna buƙatar kuma ka zo ka ga mana makarantar nan, mu ganka, mutanen Gwaneri su maka godiya da abin da kai musu. Mun gode, mun gode.
Adamu Abdullahi Gwaneri kenan daga NNPP karamar hukumar Bunkure. Idan kuwa muka sake kome kan batun na kotu, Honorable Bara'u Junaidu Sharaɗa ya shigo da taya murna ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Godiya ga al'ummar jihar Kano da irin addu'o'in da suka ringa yi ba dare ba rana wajen Allah ya tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan kotu mai albarka, kuma Allah ya ikonsa muka samu wannan nasara. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan muna godiya ga al'ummar jihar Kano, muna kuma fatan alkhairi, muna kuma addu'ar Allah ya sa hakan ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Saboda in ka ce ɗaukaka ƙara, ai dama komai da ƙasar yana da lokaci. Ai kamar lokacin da aka fara Gawuna iskamin ne suka ringa cewa ai makakku makakku a sha magani ai waye, har Allah ya kawo mu. Kuma ina mai tabbatar maka Allah ne duba al'ummar jihar Kano da irin addu'o'in da suke yi da sauransu yasa Allah ya karɓa kuma ya kawo Gawuna. Ba wai dan Gawuna ya fi wani ba ne, ba dan ya fi abu, ba dan wani abu, sai dai Allah ya duba al'ummar jihar Kano mai suke so. Shari'a ce aka yi ta a buɗe, kowa ya gani, shi yasa ma aka yi abin akan network a Zoom, kowa ya gani ga hujjoji da aka kawo wanda kai ka sani a matsayin kan dan jarida tun kafin Allah ya sa a zo a fatar zaɓen nan. Mutanen nan suka ringa inconclusive inconclusive saboda sun ga cewa alamun babu nasara. Mutumin da yake cewa shi kai kuma yau har ya dawo yake magana ma a zaɓen ya dawo inconclusive, ya yarda inconclusive, ai ka san ya san ba shi da nasara. Gurin mu shine a kyautata wa al'umma, al'umma su dawo, yan kasuwannin mu su dawo kasuwancin su, kowa ya dawo cikin nishadi da walwala, sannan a yi gwamnati mai tsafta cikin ikon Allah. Shawarar da zan ba Gawuna ita ce kar ya tsaya ya duba wai wane yayi kaza wane yayi kaza, kawai fesin me zai kawo al'umma na ci gaba, me zai kawo matasa na ci gaba. In yayi wannan abin ni ya biya.
Sai dai kuma Honorable Bara'u Junaidu na waɗannan kalamai a gabar da muka joba da masu Ɗorayi na cewa duk da suna tsakar gidan jam'iyyar APC, amma dai suna da ta cewa game da yadda ta kasance a wannan rana a kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe.
Muna gode wa Allah, muna gode wa jagororin jam'iyyar NPP na jihar Kano gaba ɗaya bisa yanda suka yi ƙoƙari suka yi ta tiritiri har aka kawo wannan shari'a aka gama ta. Muna ƙara kira da 'yan jam'iyyar NPP da a yi haƙuri a daga cikin manyan iyayen gida a ji me za su ce. Kuma muna kira da dukkanin wanda yake cikin jam'iyyar APC, ka baggar murna karanka ya kama zaki. Duk magoya bayan jam'iyyar APC, musamman wanda suka yadda da wannan aƙida ta mu ta bin Abba Kabir Yusuf, kuma muna kira da dukkanin magoya baya a kwantar da hankali, a zo a yi abubuwa cikin da'a, cikin mutunci. Kuma da ka yau ni ba da masu Ɗorayi na da sa jar hula a jihar Kano.
Me yasa da baka sa ba sai yanzu?
A'a, saboda wai waɗanda suke ganin cewa wai an rasa mulki ko kuma a'a za a yi wa da masu dariya saboda mun ci aje a ci daɗi lafiya. Muna nan akan bakanmu, Gawuna ka je ku ci daɗi lafiya da dukkanin wanda ake ganin cewa sun shiga cikin jam'iyyar ka ta APC. Wallahi mu muna nan mun tsaya cak sai mun taimaki Abba Kabir Yusuf. Abba ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, ba za mu so mulki ya bar Gwale ba ya tafi wata Nasarawa ko kuma ya tafi wani guri. Muna nan muna yi wa Abba addu'o'i da fatan alkhairi. Wallahi yanzu muka fara bin Abba a siyasance tun da kai wannan rana, ina tabbatar maka bizambin.
Kafa ce kana antifati.
Ba magana antifati ba ce, magana a ce ta yarda da cewa waye kake ganin zai taimaki al'umma, waye kake ganin zai tausaya al'umma. Ina tabbatar maka kwana 100 Abba ta fi shekara 8 ɗin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano. Ko yanzu mun gode wa Allah, Abba Kabir Yusuf zai gode wa Allah da magoya baya gaba ɗaya. Muna haƙurƙuntar da kowa a fito a ci gaba da mu'amaloli da abubuwa na alkhairi da yardar Allah. Wannan hukuncin na farko ne, a jirayi na abin da zai faru na biyu da na ƙarshe. Shine abin da muke so masu sauraro su gane cewa ba wai rigima ake ba, ba wani abu, a ci gaba da mu'amaloli da abubuwan alkhairi da yardar Allah. Wannan zaɓe da yardar Allah zai da hannun Abba Kabir Yusuf.
Badamasi Ɗorayi kenan, guda cikin matasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. APC da shi ma Aliyu Filla Dabar Kwari daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ke cewa ya zama wajibi su taya murna ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ma jam'iyyar APC baki ɗaya.
Dama mun ce muku muna na akan bakar mu, ba gudu babu ja da baya. Gawuna zai zo zai karɓi Kano kuma zai hukunta kantoma. To wannan abu ba abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah. Mu Allah ya sakawa da mai girma Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima da shugaban jam'iyya dan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas da kakakin jam'iyya da Musa Ilyasu Kwankwaso, yau sun sallami kantoma. Wannan sako ne na Isiyaku mai gora daba da dan Habu ya su suka ce mu fito mu taya Gawuna murna da wannan isowarsa jihar Kano. Bi iznillah Allah ya saka da alkhairi, musamman yan karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Ta bakin Honorable Mustapha Bala Dawaki yace Gawuna dama da yaddar Allah za mu yi nasara a kotu, kuma yau nasara ta tabbata. Malam Ahmad, dama duk wani abin da aka yi an yi, kun zo kun rusa Kano, kotu ta yi hakunci. Kotu Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan alƙali ya dai mu ce Allah ya kai matsayi gaba, saboda haka ma mu fa wannan abun ba daga kafa.
Kalaman na Aliyu Filla Dabar Kwari na zuwa ne daidai gabar da shi kuwa Abdul Jami'u Yankatsari ke haƙurƙurtar da magoya baya dangane da wancan hukunci.
Ba abin da zamu ce da Allah sai mu yi godiya a madadin Alhaji Adamu Garkuwan Kwankwasiya na karamar hukumar Dawakin Kudu, jagora na gari, dan amanar injiniya Abba Kabir Yusuf, yana haƙurƙurtar da magoya baya dalilin wannan abu da ya faru. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da alheri a gaba. Kuma Alhaji Adamu Garkuwan Kwankwasiya yana baiwa magoya bayan Kwankwasiya na jihar Kano gaba ɗaya cewa su yi haƙuri, wannan kotu da kuka gani ba ita kaɗai ce kotu ba, akwai appeal court, akwai supreme court. Da izinin Allah sai sun rushe duk wannan hukuncin da ya riga ya faru. Garkuwan Kwankwasiya yana haƙurƙurtar da duk ɗan Kwankwasiya da al'ummar jihar Kano da duk mai kihin jihar Kano, yana kuma bawa mai girma gwamna haƙuri. Dukkan lokacin da al'amari ya same ka irin wannan sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ina mai tabbatar muku insha Allah nasarar mu Allah baya sabon aiki, yadda take za ta dawo a wannan mataki da muke ciki. Ku sani a jihar Imo an yi irin wannan hukuncin. Saboda haka Garkuwan Kwankwasiya, ka ci gaba da tiritiri da al'umma karamar hukumar Dawakin Kudu da ma 'yan Kumbotso da ma 'yan Warawa da suke tsallakowa ake musu abin alkhairi, ake riƙe Kwankwasiya. Kuma Garkuwan Kwankwasiya yana nan yana ci gaba da tafiya a cikin wannan mataki, yana kuma tare da mai girma gwamna, yana tare da injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora. Garkuwan Kwankwasiya yana nan duk yanda kuka sanya a baya na alkhairi da ike wa mutane, ana zuwa gida, ana zuwa gidan gona, yana mutane alkhairi. To babu dalilin da zai canza a yanzu. Muna nan, no going back, muna nan a tare da mai girma gwamna, babu gudu babu ja da baya.
Abdul Jami'u Yanka Tsare kenan na jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma a wurin mabiya jam'iyyar PDP irin su ɗan takarar kakakin jam'iyyar na Kano, wato Awwalu Waro Mai Zane, na cewa ya zama wajibi jam'iyyar NNPP ta kwance rigiza ta sake shiri.
Alhamdulillah, kamar yadda muka sha faɗa, Allah Ubangiji baya bacci. Dukkanin al'amari idan ita so in ka bawa Allah, Allah zai ma magani. Mu a yanzu a iya wannan abin da yake samun jam'iyyar NNPP, za mu iya cewa hakki ne na waɗanda ba su ji ba su gani ba, musamman 'yan kasuwa da mutanen da aka firgita daga zuwa ba a gode wa Allah ba, ba a karɓi abin cikin yaƙana da ikilasi ba, sai aka fake da rushe-rushe da sauransu. Mun so a ce da jam'iyyar NNPP ta karɓa, samu ta kyautata mu'amala, ta ci gaba da aikace-aikace na alheri wanda mai girma gwamna Ganduje ya ɗauka bai ida ba, ko kuma wanda mai girma sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ɗauka bai ida ba. Ai ko tsofin gwamnoni da suka bar kwantan aiki, sai aka zo aka yi ta rigingimu, aka yi ta wa'annan abubuwan. Mu koma menene umma ta gaida Aisha muna
Wai kana cewa sun yi rushe, baka ga alherinsu ba?
Ba wani magana alheri ko Wannan shine abu.
Ka je asibitin Hasiya Bayero ka gani? Ka tambayi ɗalibai kuɗin da aka biya
cikin kwana 100 muka ji ɗan Kwankwasiya suna magana.
Ɗalibai fa da aka biya karatu.
Wannan kwana 100 ɗaliban ga suna ana ta ƙaryatawa, ana cewa Ma'aikatan da ko yanzu ina tare da su suna ta Allah wadare da abubuwan.
Ma'aikata da aka daina yanka musu kuɗi. Kamar a ina wasu ma'aikata ne?
Ko shakka babu, idan ka ɗauke ni zan nuna ma ma'aikatan da aka daddatsa wa albashi. Mu buƙatar mu shine a samu gwamnati irin ta mai girma sanata Shekarau, a samu gwamnan da zai yi kyautata wa al'umma, zai yi riko da gaskiya, zai yi kyautata mu'amalarsa.
Wane ne wai?
Kamar irin mai girma Sardaunan Kano. Wannan ce ta sa Sardauna ba dare ba rana aiki ike a jam'iyyar PDP wajen ɗinke baraka da wajen gyara ta. Babban abin damuwa da takaici, yadda aka yi wannan hayaki aka fitar da ita daga NNPP, aka fito da ita, aka toshe ƙofar da za ta shiga cikin APC. Wallahi PDP za ta shigo. PDP nan kuma san samu a ce da mutanen mu Ina zuwa da mutanen Hayaki ne mana.
Wato ku kun wato ku kun Awalwaro. Wai dama hayaki aka yi?
Awwalu Waro Mai Zane kenan, ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a nan jihar Kano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.